Mai ƙarfi ina ruwanka da layu.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. To ga mu da ban san ko gawa ce ko kuma mai rai ne dai. Ramadan, wai Ramadan ne ko kuma gawa ce?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To ni dai ban mutu ba, an kashe ni da raina.
To masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Na san kwana biyu masu kallon mu, masu bibiyan mu suna ta turo mana comment da kuma text message da kuma magana ma ta WhatsApp kai tsaye cewa an ce Ramadan ya mutu. Akwai wata baiwa Allah ma maso ya ta turo min bidiyon ka daga Saudiya, ta ce dan Allah in ka mutu in ga mata gaskiya, in kuma ɓoye mata zan ɓoye mata cewa lalle ka mutu. Nace to lalle ni dai a sani na san Ramadan bai mutu ba, amma har na kira wayanka sau uku na ji duk ba daga ba. To ni ma sai na fara shakku cewa ko Ramadan din ya mutu. Na kira wayanka sau guda layin ka uku baka daga ba. To yanzu daga ni ga Ramadan. Ramadan, ka gaida yan kallo da farko.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa al'ummar musulmai maza da mata, yare da manya, na gida da na waje, ina musu fata alkhairi da kyawun zato. Kuma su gaba masu bibiyar wasannin gargajiyar mu su gaba da yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Su gaba da yi mana addu'a, Allah ya ba mu sa'a da rabo mai amfani. Kuma su ma iyayen gidanmu na gida da na waje muna musu fata alkhairi da kyawun.
Ai Ramadan, na so ka gabatar da kanka a san cewa wasu duk da an san ka ba face a fiska, to amma a tabbatar cewa Ramadan din ne, gwangwan Ramadan din ne.
To ai uban faɗan ne, ministan tsaro, kaftin na jihar Kano. Ramadan Garba Ramadan, ministan tsaro, kaftin na Najeriya gabaki ɗaya na masu yaƙin dambe a yanzu.
To Ramadan, wai me ya faru aka dinga yada bidiyon cewa wai ka rasu, wanda wannan abin ya yada duniya da ƙasashen waje da gida Najeriya? Me ya faru ake cewa ka rasu? Waye yayi wannan aiki? Me ya faru ne? Nan so ka gaya wa duniya cewa me ya faru.
To a gaskiya ni kaina, Malam Aliyu, ni kaina ban san abin da ya faru ba. Ka san masoyi ba zai yi wannan abun ba sai dai maƙiyi. Ni ina zargin a cikin sufotan Gurmaɗa ko Kudu a nan Marabar Nyanya wani zai yi wannan bidiyo. Ba ma a nan Marabar Nyanya ba, a ko'ina a Najeriya gabaki ɗaya, sufotan Gurmaɗa ko Kudu. Wani yana iya haɗa wannan abun don ya tada hankalin iyayen gidana ko kuma ya tada hankalin mahaifana. To kuma ka ga mai hankali dai wannan ba zai yi wannan abun ba. Wanda bai yi ilimi ba shine yake irin wannan abun. Ni dai ba abin da zan ce, mai shawara zan ba shi, dan Allah dan Annabi ya daina irin wannan abu, wannan irin wannan abu da yake ba daidai yake ba, dan Allah ya daina. In Allah ya sa mai shiriwa ne, Allah ka shiryar da shi. In Allah ya sa ba mai shiriwa ba ne ba, Allah ka tabbatar da shi.
Amma Ramadan, ka samu kiraye-kiraye na masoya daga lokacin da aka ce wannan abu ya fita cewa ka rasu? Ka samu kiraye-kiraye na masoya ko kuma dai ba wanda ya kira ka ya tabbatar cewa ya ji cewa ka rasu ko kana nan?
Gaskiya an ki kira ni da yawa, mutane da yawa suke kira ni. Aƙalla wasan rabo wallahi tsakanin jiya da yau an kira ni ya fi sau 300 wallahi.
Saboda a tabbatar cewa ka rasu.
A tabbatar da cewa na rasu. To kuma duk mun yi waya da su ba su fota haka dai, na ce musu insha Allah ina nan cikin ƙoshin lafiya. To in Allah da muna nan kan bakanmu fa za mu dawo mu ci gaba da wasa.
Eh, amma ina ga Ramadan, ka san a ɓangaren kudu ko gurma duka kana da masoya. To ina ga ba wani ɓangare zai irin wannan, kila wannan ma wanda ya maka wannan abu kila ba ma dan kalan damba ba ne. Wani ne can kila, tunda ai a kudu da gurma da akwai masoyanka Ramadan. Kuma Jamus ma akwai masoyanka. To don haka ba na tsammanin ko gurmaɗa ko kudawa za su yi wannan abun. Wani ne can wanda dai kila ba ma mai kalan damba ba ne ya maka wannan abun. Wani irin nasiha da jan kunne za ka yi mai irin wannan halin?
To gaskiya mai irin wannan halin gaskiya bai kamata ba. Ni ka ga shi dukkan mai rai mamaci ne, ko ba haka ba ne ba? Mutuwa ko yau ko gobe tana iya ɗaukan ɗan adam. Amma mutum bai mutu ba kana sawa kana yaɗawa a duniya ya mutu, hakan ba shi da kyau. Idan ka ga za ka gyara, ka gyara. Ni addu'a nake ma Allah Ubangiji ya shirye ka. Mu ma da muke aikata ba daidai ba, Allah Ubangiji ya shirye mu. Allah ya canja mana sana'ar da ta fi zama alkhairi a gare mu. Kuma wannan jarabawa da Allah Ubangiji ya jarabce ni da ita da ciwo, ni na bawa Allah lamarina. Allah shi ya jarabce ni da wannan ciwo, kuma shi da ya ɗora min wannan ciwo, shi ya sauke min wannan ciwo. Ina nan ina haƙuri, na bawa Allah. Akwai lokacin da zan dawo in ci gaba da wasa in Allah ya yarda.
Ramadan, da yawa mutane suna cewa da gaske an ga ma har ka dawo wasa a Sokoto.
Dan mutanen Sokoto sun tabbata garantin cewa lalle zaka dawo wasa, kuma har an ga ka dawo wasa, to kuma sai aga kamar hannu ya ƙara dawowa. Akwai wani tabbaci da zaka bawa masoyanka na duniya da Najeriya?
Gaskiya ina zan ba su tabbaci da dama, hannuna ba tashi ba. Ko idan ban ce ba kyau ne a lokacin. Dan ban ce babu kyau kawai na ce na haƙura da damben. Ka san kowane ɗan dambe idan ya ga dambe zai fita zai yi damben, kuma ka ga na daɗe ban yi dambe ba, magana ta domin Allah. Na ga damben ba fita ne yasa na ce hannuna ya tashi, amma ni hannuna bai tashi ba na ce hannuna ya tashi.
Amma yanzu Ramadan ya yake jin hannunsa? Saboda mutanen masoyanka sa so su tabbatar cewa Ramadan fa hannun lafiyar ta fara, ko da a ce lafiyar dai bata samu ba, a ce lafiyar ta fara samuwa. Wani ya kake jin jikinka yanzu?
Gaskiya jikina, ina jin jikina gaskiya. Aliyu, kun ga duba kai ka san na ƙoshi, ni hankali na a kwance, babu wanda ke tada min hankali. Ina jin daɗin hannuna sosai kuma ina magani a hannuna sosai. Ina magani dai kawai fatana da masoya, dan Allah dan Annabi a ci gaba da yi min addu'a, Allah Ubangiji ya bani lafiya, Allah ya yi min wannan ƙarshen wahalar tawa.
Yaushe maye zai dawo ya ci gaba da dukan 'ya'yan kuda wannan ne da 'ya'yan gurmaɗa, wanda ake ganin cewa Ramadan wasu suke ganin kamar ya zama musu ai kifi?
To sai san da Allah ya nufa, Aliyu. Ka san komai sai Allah ya nufa. An Allah ya nufa zan dawo wasa, zan dawo wasa. An Allah bai nufa zan dawo wasa ba, zan dawo wasa ba. Ni komai na riga na bawa Ubangiji lamarin shi komai. Allahn da ya sa mu shi ya sauke mu. Ina yi masoya na fatan alkhairi.
Abu na ƙarshe, wani saƙo za ka miƙa wa musamman akwai uwar ɗakinka wacce take ƙasar Saudiya, Hajiyar Ammi, da hajiya wata hajiya da ake kiranta Hajiya Hajara da take ƙasar Saudiya, da kuma masoyanka dai na ƙasar Saudiya da Ghana da Togo da Cameroon da kuma cikin gida Najeriya har da ma Amerika. Abu na ƙarshe, wani saƙo za ka miƙa musu?
Gaskiya ne saƙon da zan miƙa iyayen gidana Hajiya Ammi, ba ma ita kaɗai ba dai, gabaki ɗaya iyayen gidana hajjoyin nan na Saudiya gabaki ɗaya, da iyayen gidana na Saudiya da na Najeriya, na ƙasa da na gida, har da Ali Mai Zinari, ina so in miƙa ta'aziyyar shi na rasuwar matar shi.
Na rasuwar matarsa ko?
Wallahi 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 ban sani ba. To amma Allah Ubangiji ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomarta. Kuma na yi mai magana a WhatsApp, na ji har yanzu bai damu da amsa ba, dama zan mai ta'aziyya mai gida Ali Mai Zinare. Iyayen gidana duk ina musu fatan alkhairi, ina musu kyakkyawan zato, kamar yadda suke bibiyan mu, su gaba da bibiyan mu. Insha Allahu muna nan za mu je inda muke so mu je, darajar Annabi da Alkur'ani.
To masu kallo, Ramadan Garba Ramadan kenan da kuke ake so a tabbata cewa a Ramadan din yana nan, ko kuma kamar yadda wasu suka yada jita-jita cewa Ramadan ya rasu. To ga dai Ramadan Garba Ramadan. To Ramadan, muna godiya, kuma Allah ya ƙara lafiya, Allah kuma ya ƙara zafin hannu, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Masu kallo, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maza suka zauna, shago alabo hana ƙarya,